الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa da komai, wanda da ikon sai da yardarsa yake ba mu damar zaunawa a nan a cikin wannan markaz namu a wannan CSP Alhaji Zaki, kuma inda muka saba gudanar da ainihin wato abubuwa na addinin Musulunci, musamman irin wa'innan dai tambayoyi, matsaloli na addinin Musulunci da 'yan uwa suke yin ƙoƙarin turuwa. Allah subhanahu wa ta'ala shi biya mu gaba ɗaya da mu da ku. Ƙofa tana buɗe, duk wanda yake da ainihin tambayar da ta ɗaure masa kai ta addini, wadda ba ta cin zarafin wani mutum ba, ba ta tsokana ba, ba ta fitina ba, ba ta tayar da hankalin al'umma ba, tambaya bisa ga addini, menene hakikatin addini, menene Musulunci yake ciki, me yake umarni da shi. Hanya tana buɗe, duk wanda ke da damar sai ya yi tambaya. Iyakacin dai abin da mun ka sani muke tsaya mai magana a kansa, abin da ba mu sani ba sai mu kauce masa, don Allah ce: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun." Kar ka tsaya ka bibiyi abin da baka da sani a kansa ka ce za ka magana a kansa. Da haka abin da mun ka sani muke magana a kansa, abin da ba mu sani sai mu kauce masa, ko kuma mu bar lokacin da muka binciko wannan amsar wannan tambaya sai mu zo mu ba da amsa bisa ga fahimta Alƙur'ani, sunna ko fahimta ta magabata. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala cewa: "Fawqa kulli dhi ilmin alimin", sama ga duk wani masani akwai wanda ya sani. Duk inda ka kai ga sanin wani abu, wani ya fi ka sanin sa. To haka haka. Idan mutum bai yarda da wannan ba, to mahaukaci ne. Duk wanda bai yarda da cewa duk inda ka san wani abu, wallahi akwai wani ya fi ka sanin shi kwatai kwatai. Tare da naka sani, yi maka bayani sai ka ga kai, amma ko wallahi yanzu ne na fara ni ƙara gamsuwa, ni gane abun ashe da yake. Da na ɗauka bakin sanin bakin abun nan san shaka ɗin, ashe ma akwai wani abun da ɓoye ban san shi ba. To Allah ya sa mu gane. Da haka ƙofa tana buɗe, mutanen da ke buƙatar tambayoyinsu a wurare da dama da ya kamata su kai wannan tambayoyi. Na farko akwai gidan Radio Rahama a nan garin Tawa da muke karɓar irin wa'innan tambayoyi, wanda ke da tambaya na iya kai can gidan Radio Rahama insha Allah. Akwai kuma gidan Radio Tambara shi ma a nan garin Tawa da muke karɓar irin wannan tambayoyi. Muna da ranaku guda biyu kamar Radio Tambara, ran Asibit da sahe muna karɓar tambayoyi irin wannan. Afwan, ran Asibit da dare ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 muna da karɓar tambayoyi irin wannan a gidan Radio Rahama, a Radio Tambara a nan garin Tawa. Sannan kuma hayo dai ran Litinin da safe daga ƙarfe 10 zuwa 11 muna da irin wannan karɓar tambayoyi har yanzu a nan dai gidan Radio Tambara garin Tawa. Sannan shi ko Radio Rahama shi ma da shi ke nan garin Tawa, shi ma ƙarfe 9 daidai zuwa ƙarfe 10 na dare a ranar Laraba insha Allah. To wannan suna daga cikin wuraren da ke nan ake iya kai wannan tambayoyi. Ko kuma mutum ya ka a nan markaz namu CSP Alhaji Zaki a wannan masallaci na Alhashim insha Allah. In ka tarda ko baka tarda ni ba, za ka tarda jama'a insha Allah. Duk wanda ka ba nan tambayar ka a rubuce, to insha Allah za a aje mun kuma mu zo makaranta mu fahimci abin da kake tambaya a kansa. Ko kuma ka kai ainihin wato ainihin ka sa ka tura cikin group majmu'a na Hayatul Qurra. In kana da wannan, in kana ciki ko kuma kana da wani ɗan uwa da yake cikin wannan majmu'a na Hayatul Qurra, sai ka ainihin ka bashi tambayar sai ya tura a ciki. Shi ma majmu'a ne na muka keɓe shi, ba ma komai, ba a komai, ba a karatun komai sai da tambayoyi. Tambaya in kana da ka yi, in ba ka da tambaya ka bari, in wani ɗan uwa ya yi tambaya sai ka amfana da ita. Ba mu karantar da kowa a ciki. Wannan ai wulaƙantar da addini ne, ka tsaya ka sa littafi kana karantar da mutane bisa Facebook ko WhatsApp. Ƙasƙantar da makarantun ne, an kashe makarantun ne kenan. Mu ba haka mun kai karatu, mu wahala ne mun kai mun kai karatu shekaru da shekaru. Da haka ba ma sa maka darasi mu ce ka zo mu buɗe maka littafi muna karantar da kai a cikin Facebook ko kuma wani group. Allah shi kiyaye, Allah shi kiyaye. Mu yi karatu da wannan wallahi, mu mun san muhimmancin karatu, mu wahala wajen yin shi. Ana fahimta ko? Ko kuma ka kai ainihin wato a shago can Saidaliya Hikima, a Saidaliyatul Hikima, abun, aiwa, a nan abun nan, Pharmacy Islamic, a nan gidan Magarya. In ka zo, insha Allah, ka ba da wannan, ko baka tarda ni ma za ka tarda ko ka tarda yara, ka ba su insha Allah a rubuce tambayar ka. To Allah sa mu gane. Tambayoyin da ke da kwai a yau insha Allah ina ganin akwai tambayoyi suna da yawa, sai dai akwai maimakon tambayoyin da na ga ayyo. Maimakon tambayoyin wasu da sun ka gabata kuma suna son ƙarin bayani bisa gare su.
Tambaya wadda ta gabata daga Agadas. Ɗan uwa da ya tambaya kwanan baya, wanda suka saurari wannan tambayar an ba da amsan tambaya, to kuma sun sake maido tambaya a ƙarƙashin wannan tambayar abin da ya wakana kuma. Shi ne tambayar ta gudana shi akan cewa mutumin da ya auri mace da ciki wata 5 ne kacal sai ta aihu gidansa. Mun yi bayani cewa nan ɗa ba nashi ba ne. Kuma mun bayani cewa to shin kamar suka tambaya to mutumin yana iya shin yi ma wannan ɗa larura duk da cewa ba ɗan shi ba ne a matsayinsa tun da jariri ne bai da laifin komai ya mai larura. Muka ba da amsa cewa ba a kore masa ya mai larura ba, amma ya tabbatar da ba ɗansa ba ne, bai intisabin zuwa gare shi, baya gane shi, baya gadonsa. Amma kyautata mishi ko shi ya kyautata mai ko uban uwarsa ko uwarsa ta yi mai suna, duk wanda ya mai suna bai da illa, amma ya tabbatar da ba ɗansa ba ne. An gane ko? Saboda a wannan hali su babu aure tsakaninsu, lokacin da aka ta afku aure ya warware gaba ba matar shi bace. An gane? Amma in ya yi ihsani ya ma yaron ihsani to babu illa. To sai suka sake dawowa da cewa to yanzu kamar wannan matar, shi mutum yana son matar shi. Dan shi jiya ne aka kira daga Agadas suka yi wannan vocal. Yanzu mutumin yana son matar shi duk da cewa ta aihu a gidan shi da wata 5. To ta aihu a gidan shi kuma yanzu kuma shi na son matar shi, yaya kenan? Wai in ya ce yana son ta yanzu a maida mai mata ta sai ya ba da sabon sadaki a ɗaura aure ko kuma wancan sadaki na farko? Amsa shi ne babu maganar sadaki na farko. Sadaki na farko tun lokacin da ka sadu da ita ko bisa kuskure an ka yi aure, in an tabbatar da ga waliyin matar, sannan kuma ga ainihin wato sadaki, sannan kuma ga ainihin wato shaidu. An gane ko? Yawwa, khalas, aure ya tabbata aure. To daga nan ana yin auren kwatsam sai aka wayo gari ashe da kuskure ne. An gane ko? Ya ashe ƙauna shi ce ya aura. Ba a sani ba, ba bai santa ba. Wannan ko da ciki in ya sadu da ita bai zina da ita ba. Ko da ciki ya shiga in ya aihu ya aihu ɗan halal. An gane? Ɗan shi ne. Ana fahimta ko? Ɗanta ne. Sai dai auren a lokacin da aka gane cewa ashe ga nasbar su shi na aure in fasakha talaqu wal ya walle gaban kansa. An gane? To haka irin wannan mutum ya aure mace da kuskure irin wannan da ciki, in ya aure ta da ciki har ya sadu da ita daga baya ne ankara ya gano cewa wannan matar tana da ciki, to ba magana sadakinsa. Eh, ya saddake sadakinsa a nan. A nan ita wannan matar ta ci sadakin a dalilin saduwar da yi da ita dan ba zina ya yi da ita ba. An gane ko? Yawa, a dalilin wannan saduwar aure ne aka zo aka tabbatar da ya aure ta, kenan ya halitta ya sadu da ita. To da haka kuma saduwar ta ba ta sadaki kamil, ta cinye sadaki kamil, amma sannan kuma ba matar shi bace zuwa an rabu. Ana fahimta ko? Saboda ga abin da ya bayyana, ba a aure da ciki. Ba a aure da ciki, cikin nan ko nawa ne ne, ko na halal ne, ko da na wani mutum ne ta rabo da shi ta ɓoye cikin ta shi ta aure ne. Duka in ka aure wannan, Annabi sama ya hana, shari'a ta hana. Har ma Annabi sama yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yasqi garsa ghairihi. Duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, kar ya shayar da dashen waninsa, kar ya shayar da shukar waninsa. Kaga ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hikima, yana da ainihin habaici, yana da kinaya. An gane ko? Yana da karin magana. Duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kashi shayar da shukar waninsa. Shi ba shi shuka ba, ba shi wannan dashen ba, kuma ya zo yana ba dashen ruwa, yana ba shayar da shi ruwa. Kai haka kamar yaya? Sai ka ce a'a, ashe haramun ne in mutum ya dasa ice kai kuma ka zo kana ba shi ruwa don ka samu lada, ashe bai halitta ba? A to ba shi ba ne zahirin magana. Abun da aka ƙunshi a cikin wannan shine ma'ana, duk wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar ƙarshe, kar ya kuskure ya auri mace tana da ciki. Bi ma'ana ya san tana da ciki, kashi aure ta, duk yadda yake son ta ya bari har ta haifu. Idan ya aure ta da ciki, zai sadu da ita ne. Saduwar da za shi da ita, wannan jariri matuƙar ya fara girma zai iya amfani da wannan maniyyi, shine tamkar abinci gare su kafin ya zama nono, kafin lokacin da ainihin wato kuma nono ya tabbata. Saboda duk saduwar da za shi da ita zuwa wasu 'yan watanni, maniyyin yaro yake amfani da maniyyin yana shan shi ne. An gane? Kenan wannan annabi suna gane ya karantar da mu wani kuma likitanci a ɓoye.
Kadiba gani wani likitanci ana annabi na ashe in kana saduwa da mace wato tana da ciki, jaririn yana amfani da maniyi kafin wani lokaci ya daina. To da haka ne shine ma'ana kashi shayar da shukar waninsa kenan, kada ka auri mace da ciki. To da kenan haramun ne mutum ya auri ciki ya sani, in bisa kuskure na an kai kuma aure da zaran ya bayyana aure ya rabu, sai dai ita mace ta ci sadakinta, ba a amsa ko dala gare ta. An gane? Yanzu da ka dawo, na'am,